Azizan Baba, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Haule ta sheƙe da dariya ta ce, "Ke ni ma in gaya maki ji nai. Innar Habu tana faɗa wa innata lokacin da za a yi mata kihiya. Baban Habu yana dukan ta nan ta kama za ta cire shi ne fa ya suma. Har aka je gaban mai gari. Aka ce ya haƙura da auren. Da ya ƙi haƙura tun daga lokacin yake fitsarin jini. Har sai da aka kai shi asibitin nan na fatalwa masu sa likafanin nan." Aziza ta ce, "Na shiga uku Haule, fitsarin jini. Yanzu Saminu shi ma haka zai dinga yi?" Haule ta ce, "Iyi mana." Aziza sai ta sa kuka, duk rashin jinta akwai ta da tausayi. "Wallahi ke kika ce in kama nan ba ni ba ce." Haule ta ce, "To ba taimakon ki ne ba? Ke wallahi daman haka kike." Mugun naushi ta ji a cikinta. Aziza ta kama ta da faɗa tana yi tana ba ni na sa shi ba. Ke kika ce in kama nan. Mutanen da ke kusa suka je raba su. Ganin yadda Aziza take kuka tana faɗin ita ce ta ce na kama nan. Haule ta gudu kar a ji abin da ta yi. Anas ya kwasa a guje zuwa fadar mai gari don faɗa wa Baba abin da ke faruwa. "Baba, Baba ga shi can an taru a can ana faɗa da Aziza. An yi mata duka sai kuka take yi." Jikin Baba ya hau rawa yana faɗin a ina, wacce 'yar bantar uban ce? Allah gafarta kana dai ji ko? Mai gari ya ce Malam Inusa a je a taho da su. An gama ranka ya daɗe. Ɗan aiken mai gari suka nufi wajen. Baba ma ya tashi yana dogara sandarsa. Tsabar sauri takalminsa da na Malam Liman ya sa zai tafi. Mai gari ya ce ka jira yanzun za su iso nan Baba. Ko sauraron mai gari bai yi ba ya bi bayan su yaron. Kafin ya ƙarasa har an taho da Aziza. Ta yi kaca-kaca babu takalmi don yana can garin gudu ta zubar da su. Idan na yarda kafiri nake. Wace ta jibge ta? Ai ta ce ba dukanta aka yi ba faɗa suka yi da Haule da kuma Saminu. Ya ce mu je fadar yau za a ga gatan Aziza. Ba dai Aminu ya zo ba Alƙur'an sai mun kori kowanne shege a garin nan. Azizar Baba ta ce Baba wallahi ba ni na sa Saminu fitsarin jini ba. Haule ce ta ce in kama nan sai ta kuma fashewa da kuka. Ido waje Baba ya ce fitsarin jini na shiga uku ni Muhammadu. Aziza ya aka yi? Inusa ya ce Baba mu ƙarasa rumfar mai gari. Ɗuhu duk 'yan kallo aka ɗugunzuma gaban mai gari. Ana zama sai ga baban Saminu ya taho kawo ƙara gaban mai gari. Ya tarar da Aziza da Baba na nan. Daman a kan hakan ya zo. Zama yana zaunar da Saminu ya ce Allah gafarta, me Aziza take nufi da har za ta iya kama zakarin yaro? La ilaha illallahu. Gaba ɗaya fada ta ɗauka. Aziza ta ce wallahi Haule ce ta ce na yi. Nan aka tambaye su abin da ya faru kowa ya faɗa A'i ce shaida. Baba ya yi shiru jin abin ya fi ƙarfinsa. Mai gari ya ce Saminu fitsarin jini wai kake yi? Saminu ya ce a'a zafi na ji, kuma ya daina ma. A nan Baba ya samu bakin magana. Kai wannan baƙin ciki da hassadar da yawa yake. Yanzu a zo a ce wai Azizan Baba ta sa yaro fitsarin jini. To kai Zailani sai mun yi shari'a da kai. Ka ce fitsarin jini ta saka shi ko? Baba Saminu ya hau rawar jiki don shi bai san zancen fitsarin jini ba. Sai a bakin Aziza da take kuka ta faɗi duk yadda aka yi. Ya hau ba da haƙuri yana faɗin ba ni na ce ba kawai na zo ne na ji dalilin da ya sa ta kama masa zakari. Shi ne kawai. Wallahi Baba ba da wani manufa na zo ba. Baba ya ce kawai ka ce Azizan Baba ta zama 'yar iska tun da ga shi ka zo jin ba'asi. Nan aka shiga neman Haule wujiga-wujiga aka kamo ta. Ta yi tsuru-tsuru. Zane ta aka yi gaban mai gari aka ce Aziza ta ba wa Saminu haƙuri. Nan fa ɗaya. Ta kalli kowa a wajen Baba ya ƙara mata ido a kan ta fece. Ai kuwa ta ranta a nakare a guje ta bar wajen. Kowa sai da ya dara hatta mai gari. Nan aka samu aka sulhunta. Haule sai kuka take yi. Duka biyu ga na Aziza ga na mai bulala. Daɗi sosai Baba ya ji. Ya tashi yana yi musu sallama ya nufi gida. Don ganin Iro ya kawo cefanen. Tun daga ganin yadda suke jagwab-jagwab a mota Abdulaziz ya san ruɓaɓɓiyar unguwa za su je. Ba ya furta komai sai kallon wayarsa da network ya ɗauke gaba ɗaya, don unguwar babu sabis. Gwaggo Zainab na ƙulle kayan sana'arta manja da man ƙuli ta ji sallamar yayansu. Cikin farin ciki ta ce, "Oyoyo ga yaya ga yaya lale marhaban. Sannunku da zuwa." Dadi ya saki murmushi yana faɗin yauwa Maman Musa. Suka shiga ɗakin ta tsaf da shi. Don Dadi yana taimakon su sosai ba wani kaya ne a ɗakin ba, don ta manyanta ita ma ba laifi. Ta aurar da 'ya'yanta mata biyu sai samari da take da su da ɗan 18 da ɗan 20.
Sai Auta ɗan 16, Umar, Muktar da Aliyu. Abdulaziz ma ya zauna a kan tabarmar kabar da ta shimfiɗa musu a kan ledar ɗakinta, duk suka zauna. Ruwa ta ɗebo musu cikin kwano, ta fita maƙota ta siyo musu dambun tsakin masara ya sha zogale da mai ta kawo. Sannu Dadi ya mata ta zauna suka gaisa, nan suka hau hira tsakanin 'yan uwa. Abincin Dadi ya ci tare da su Munir. Abdulaziz kuwa ya ce azumi yake. Kuɗi ya ba ta ya ce ta siya wa yara wani abin. Ta yi ta godiya har soro ta rako su. Maƙota aka yi ta gaishe da yayan Gwaggon Zainabu. Daga nan gidan Gwaggo Maimuna suka nufa, nan ma ta karɓe su da murna. Da yake gidanta waje-waje ne, nan aka dinga shigowa ana gaisawa. Kun san ƙauye da kara. Abinci aka dinga shigowa da shi kwano-kwano. Sun ƙoshi haka suka yi godiya nan ma ya ba ta kuɗi, ya kuma ba ta wasu ta raba wa maƙotanta. Abdulaziz kuwa tun da suka gaisa ya baro ɗakin ya koma mota ya zauna. Gaba ɗaya ya tsani a ce wai waɗannan su ne 'yan uwan Dadinsa. Kwangalan suka nufa da nisa sosai tsakanin Daura da Mai Kwangalan. Suna zuwa ana sallar azahar. Su Siyama ne suka shigo, Dadi da Munir da Abdulaziz da direba suka nufi masallaci, don akwai rijiya a wajen. Ba tare da ƙyama ba Dadi ya zaga bayin da kowa yake shiga ya fito. Ana ganinsa kuwa masallaci ya cika dam da mutane. Sanin duk sanda ya zo garin aka yi sallah da shi, to kuwa kowa sai ya yi samuwa a masallaci. Ana idar da sallah aka hau yi masa addu'a tare da iyalansa. Nan ma ya ba da rafas 500-500 guda biyu ya ce a raba. Su Siyama na shiga gidan suka tarar da Gwaggo Aliya tare da 'yarta mai sunan Baba Tabawa Maimuna, ana ce mata Ummi, ta zo gidan da 'ya'yanta. Gwaggo Aliya ta san su sosai duk da ba zuwa ake da su ba, kuma su ma ba wai sun cika zuwa gidan Aminun ba ne. Ganin yadda matarsa ke kallon su a raine, rasa inda za ta ajiye su ta yi, sai lale-lale take yi musu. Ruwa ta kawo musu tare da tambayar ina yayan yake. Siyama ce ta ce sun tsaya a masallaci. Nan ta aika 'yarta Husna ta je shago da sauri ta siyo musu ruwan roba da lemon kwalba. Gwaggo Aliya mace ce mai son yi wa ɗan uwanta. Kuɗin adashen mutane ta ɗauka ta bayar a siyo musu lemo. Ruwa ta sa aka zuba musu suka yi sallah. Suna idarwa kuwa su Dadi suka shigo da sallama. Kamar Gwaggo Aliya za ta goya shi tana ta murna. Haka ma Ummi da yaranta. Sai sannu da zuwa kawu take faɗi, daɗi kamar ya karta. Tana ta murnar rabo ne ya kawo ta gida yau. Abdulaziz da ya ga gidan cike da yara sai yatsuna fuska yake yana ɓata rai. Gwaggo Aliya da ba ta ɗaukar raini ta ce, "Ni kam Yaya Abdulaziz bai san ni uwarsa ba ce ba?" Dadi ya ce, "Ni ban san inda ya koyi wannan halin ba, kwata-kwata ba ya son magana wallahi." Gwaggo Aliya ta ce, "To Allah ya kyauta." Nan ma hira suke ta yi. Mijinta ne ya shigo har wajen da yake sana'ar kayan gona irin su goruba, kanya, magarya, aduwa, kurna da sauransu. Shi ne aka je aka sanar masa yayan matarsa mai kuɗi ya zo, shi ne ya bazamo. Gaba ɗaya ya zube a gaban Dadi ya hau gaisawa. "Ina wuni Yaya, ya hanya, sannu da zuwa Alhaji." Dadi ya ga duk ya koɗe, cikin tausayawa suka gaisa aka yi ta hira da shi. Sun sha lemon sosai, ruwan kaɗai Abdulaziz ya ɗauka ya fita da shi. Mota ya koma ya sha yana ganin network ya zo, da sauri ya kira lambar Momi. Tana zaune tana buga lissafin business ɗinta da ke harkar sutura take. Ganin kiran Abdulaziz ta amsa, don jin sun taho ɗin. Amma kafin ta ce komai wayar ta yanke. Yana ta ƙoƙarin kiranta ita ma tana ƙoƙarin kiransa. Ƙarshe sai ta hau masifa, aikin banza ma, Malam ya kwashe min yara ya kai su jeji. Tsabar tsiya ko arzikin network babu a gari. Wata ƙawarta ce ta shigo irin haɗaɗɗun 'yan duniyar nan ne, Hajiya Fati kenan mai sana'ar saida kayan mata. "Lafiya kike ta faɗa ke kaɗai?" Mami ta ce, "Ina fa lafiya, yarana na cikin ƙangin talauci." Cikin rashin fahimta ta ce, "Kamar ya?" Mami ta ce, "Dangin ubansu mana." "Hmm, ni kam har kin bani dariya. Hajiya Hadiza, yo Allah na tuba, me aka yi aka yi dangin miji? Wai akan wannan kike ɗaga murya?" Mami ta ce, "Ba dole ba, saboda Allah ina son waya da yarana, amma tsabar rashin sabis na kasa samu." Hajiya Fatu ta ajiye handbag ɗinta a kan center table ta ce, "Ai laifinki ne, tun da muka je gurin nan aka yi miki aiki a kan mijinki sau ɗaya, ba ki kuma komawa ba. Saboda Allah ba dole abu ya yi ya caɓe miki ba." Momi ta ce, "Bari ki sha ruwa sai mu yi magana." "Hasiya, Hasiya!" Da sauri wata babbar mace ta shigo tana amsa, "Na'am Hajiya, ga ni."
Momi ta kalle ta a wulaƙance duk da Hasiya ta haifi kamar ta. Ta ce, "Ba ki ga na yi baƙuwa ba ne? Ko kullum sai na faɗa miki aikinki?" A yi haƙuri Hajiya, ta tashi da sauri ta fita. Drinks ta kawo mata da snacks ta fita. Mami ta ce, "Kina ji, kin san dai yadda aka yi na samu Alhaji ya dawo hannuna, amma duk da haka wani lokacin har tsoro yake bani. Idan ya juye wallahi bai ƙi a mutu ba. Taurin kansa yana nan yadda kika san jinjirin jaki. Wallahi har yau haka yake. Shi ya sa ban koma ba gaskiya." Hajiya Fatu ta kurɓi exotic ɗinta ta ajiye sannan ta ce, "To dama an gaya miki haka ake aiki da kin yi sau ɗaya shi kenan tab, to ai kuwa ba haka ake yi ba. Kin san Allah idan kika dage ina tabbatar miki da cewa ko sunan ƙauyensu mijinki ba zai so a kira ba, bare har ya yi tunanin zuwa ko ya kwashe 'ya'yanki ya kai, sauro su zuba musu cuta mara jin magani." Momi ta ce, "Kai Hajja Fatu, wallahi ba ki da dama. Shi kenan kin ga ina expecting tomorrow za su dawo, amma zuwa jibi insha Allahu zan kira ki sai mu je gurin, don so nake a yi musu farraƙu da wannan tsinannen ƙauyen gaba ɗaya." Hajiya Fatu ta ce, "An gama ƙawata." Ta ƙarasa suna taɓawa. Kayan da ta ciko jaka da su ta buɗe tana faɗin, "Ki duba ga wasu fa 'yan China ne masu kyau ne komai zamzam za ki ji." Momi ta ce, "Ke ki bar ni da wannan abubuwan, firejan da ke kaina yanzu yawa ne da ita." Hajiya Fatu ta ce, "A'a fa Hajiya, ki kwantar da hankalinki, ki bar min komai a hannuna, na san in dai akwai malam na ƙauyen Bunkure matsalarki ta ƙare." Haka ta sa Momi sai da ta yi mata cinikin 30,000 sannan ta bar gidan. "Hello Momi, kina ji na?" Dubawa ya ga sabis ya ɗauke. "Oh shit," ya faɗa yana dukan seat ɗin da yake kai. Ummi ta dinga jan su Siyama da hira, kasancewarta 'yar ƙauye sai he he take ce musu, babu wacce take kula ta sosai. Dadi ya ce, "Na ji saƙonki wajen Inna, ga wannan ki yi jarin da shi, wannan kuma ki yi buƙatunki." Ya miƙa mata rafa biyu na 'yan 500-500, 100,000 kenan. Gwaggo Aliya sai ta sa kuka tana ta godiya gami da yi masa kyakkyawar addu'a. Ya ba wa Ummi 50,000 ya ce su raba ita da 'yan uwanta, mijinta kuwa Sama'ila 20,000 ya ba shi. Suka tashi za su tafi, har ƙofar gida suka rako su. Gwaggo Aliya ta ce, "Allah ya kiyaye, Ubangiji ya tsare gabanka da bayanka, mun gode yaya." Dadi ya ce, "Amin 'yar uwata." Ya hau motar suka nufi Mazoji. A guje ta shiga gidan tana uban haki. Baba Tabawa da take gyaran kayan miya ta ga Aziza a guje. "Idan na ce ya yi haƙuri Allah ya tsine min." Ta tsaya tana ta tafa hannuwa cikin masifa. Inna Gaji ta ce, "To ke kuma ke da waye ne? Oh la ilaha illallahu. Yanzu haka kika yago kayan nan Aziza?" Baba Tabawa ta sa naman a kwalanda ta nufi Aziza tana faɗin, "Faɗan kika kuma yi ko?" Aziza ta nufi randa ta kandami ruwa ta sha. Sannan ta ce, "Wai daga zuwa kan labi wajen su A'i shi ne Saminu ya tsokane ni, kuma na yi masa duka shi ne wai mai gari sai na ba shi haƙuri." Inna da take tunanin a ina Aziza ta koyi masifa. Baba Tabawa ta ce, "Yanzu a kan ki ba da haƙuri shi ne kika gudo?" Aziza ta ce, "Tabɗijan, Alƙur'an Baba ina da gaskiya ba zan ba da haƙuri ba." Ta cire kayan. Daga ita sai fan ta zauna tana faɗin, "Yunwa nake ji." Baba Tabawa jiki na rawa ta ɗauko mata ragowar abincin karin safe ta kawo mata. "Ni za a yi wa shegantaka? Allah ai gatan bawa, don an ganta marainiya, kuma mace, ai ba raguwa ba ce. Kin yi daidai 'yar albarka." Baba ya shigo yana ta magana. "Sannu da zuwa malam, ashe rigima ta janyo maka." "In ji waye? Babu wata rigima, cutar ta aka so a yi kuma ta ƙwaci 'yancinta." Ganin tana zaune tana cin abinci ya washe baki ya ce, "Azizan Baba, babu wanda ya isa ya taɓa ki in dai ina raye, Allah ya raya mana ke." Ta saki dariya. Zama ta yi tare da Baba Tabawa, ana suya tana ci, sai da ta yi ƙat. Har la'asar Dadi bai dawo ba. Baba yana zaune a kan dakali da ke gefen yara ne cike a wajen Aziza Baba na bikin 'ya, 'yar tsanoninta kusan guda biyar, duk sun sa musu kaya. Amaryar ta jingina da angon a jikin bango, sai kiɗa suke yi da bokitin su Inna. Tun daga nesa Abdulaziz ya hango haukan da ake a ƙofar gidan. Mudan ne ya yi fakin. Dadi na ganin Baba a kan dakali ya sauko. Baba ya taso yana murmushi. Hankalinsa yana kwance, yana kallon bidirin da su Aziza suke. Munir ya ce, "Ɗan tsoho wai jiran mu kake yi ne?" Baba ya washe wawulan bakinsa ya ce, "Wa zan jira? Ni ɗana na jira ba ku ba." Firiti ta ce, to masu saurare.
Bari mu dakata.